Ce fa ita ta saka aka saka wa shagon wuta allegedly. To magana na domin Allah, a wannan mu sa mu auna shi a babi na hankali. A ce lokacin da ta zo ta buɗe shagon ta kwashe kayan, ba a samu wanda ya mata bidiyo ba. Lokacin da ta kawo mota, ba a samu wanda ya yi bidiyo ba. Lokacin da aka zo aka buɗe shagon ana kwasan kayan, ba a samu wanda ya yi bidiyo ba. Lokacin da aka zo aka saka wutan.
Da wayar da muka yi da ita da sa wutar ga baki ɗaya bai minti 20 ba.
Kuma akwai kayan ta a cikin shagon.
To ka gaya mun dan Allah, Alhaji Garba, ta ina za ka convincing ka ce mun ita ta sa wa gunnan wuta da kanta ko ita ta saka?
Sai kai Allah ya tsine
Ka gane? Mu fa gaskiya ne ba masu.
Kai dan Allah
Yawwa, ku ne ba kwa son gaskiya.
Akwai wani bidiyo da yake fitowa, akwai wani bidiyo da yake fitowa wanda suna magana suna cewa taɓa kaza, kar in bayyana ne, amma abun ai kowa ya gani, taɓa kaza ai ba zai yiwu ba, mu zaki kaza kaza ba zai yiwu ba.
Ƙara aka faɗan nan. Saboda sai su ɗauki hoton gwamnati.
Jahilai. Mutanen ma jahilai. Albishirinki.
Da wannan sai ana ɗaukan bidiyon da ta yi a yanki wani guri a maganar ta, sai a kafe hoton gwamna a gaban bidiyon.
Mutanen ma jahilai.
Sai a rubuta Allah ya isa.
Sai Allah ya isa.
Shi dai gwamnan nan
Baka ji mai sarkin musulmi ya faɗa bane shekaran jiya? Yace idan kana neman sabon ta'adda, terrorism da yake damun Najeriya, yace social media.
Sosai sosai.
Magana gaskiya kenan.
Sosai.
Kana ji? Ya ce sabon ta'addanci da yake damun Najeriya shine social media. Kowa a garin neman trending sai ya yanki abu, sai ya haɗa faɗa. Su suka igniting wannan wutan gaba ɗaya, su suka igniting. So kuma yarinya nan ta fito ta bada haƙuri, ta ce waye ita da za ta zagi gwamna? Amma tambaya ta ita ce, idan sun ce gwamnati ne ta turo su, to wane ne gwamnatin? Ba Abba Gida Gida ba ne gwamnatin? To ba Abba Gida Gida ne ya aiko ku ba. Gaskiya ne maganar da ta faɗa, hakan ne. Idan ana maganar gwamnati, gwamna shine chief security a jihar shi, shine gwamnatin. Bayan da za a yi ka zo ka ce mun gwamnati ne ta aiko ka kuma babu wani proof. Shine fa maganar da nake so, point ɗin da nake so mu dawo mu dwelling akai shine zuwan ta Public Complaint Commission ta kai ƙara abu ne da ta yi fa daidai. Da ta yi daidai, aka bi mata haƙƙinta, aka titsiye masu KNUPDA, babu inda suka je suka bada notice.
Ni a gani na
Ka gane? Babu inda suka bada notice, babu inda suka je suka ce mata ke kin kafe abu akan hanya, mun baki kwana ɗaya ki cire wannan abun. Ba kuma ta haka ba, kuka je kuka ɗau doka a hannunku. To dan Allah, dan Allah, me kuke nema yarinyar nan ta yi? Yarinyar nan she still young. Mace ko ta kai shekara 40 zuwa 50, tunaninta tana buƙatan sai kun ɗan bata lokaci ta ɗan yi recovering da wasu abubuwa, especially irin Rahama da yarinya ne karama in her early 20s. Kun zo kun mata irin wannan abun, frustration, out of frustrations ya sa ta yi wannan video din tana kururuwa. Ko kai ne, bayan da za a yi ka zo ka ga ana cutar da kai, ana taɓa dukiyanka, ba zai taɓa ka ba. Kowane irin aiki ta yi ko mene ta je ta yi sourcing kuɗinta, sunan shi hustling, sunan shi hustling, Alhaji.
Gaskiya ne.
In mutane ba su yi ma'anan hustling ba, sunan abin da ta yi ba tana kwance a gidan babanta ne kuɗin ne zai same ta ba. She like she worked for it, she sourced for it and she initiated her plans.
Masu bata GLK, waye waye waye.
To ina ka san problem na mutanenmu, wannan illiteracy na sense of belonging shi kadai ya ishe mu mu shiga cikin wahalan da muke ci. Ka fahimci magana?
Yarinya ce.
Bari baku, bari mu ɗau magana ɗaya biyu mu duba wata abun da gaba ɗaya ke faruwa a arewa. Wai shin kuna ga yadda ake ta cin ubanmu, a ce wai kaza a ƙabilanci a gu kaza, ƙabilanci a gu kaza? Wallahi ba ƙabilanci ba ne, mu ɗin ne ba mu da ilimin ne babu. In an kawo mu da sunan muna da ilimin, sai mun yi ƙabilancin, mu ne muke fara kawo ƙabilancin, sai mun kawo gidadancin a ciki.
Wani ya ci gaba.
Kowa baya so ya ga wani ya ci gaba. To ina za mu ci gaba?
Wannan gaskiya ne.
Ina za mu ci gaba? Aboki ne, aboki ne, kun tashi tare, idan ya tabbatar akwai wani attributes na ci gaba dangane da kai, ya fara maka makarkasa kenan har daga ran da zai jawo ka kasa. Instead of idan an ga kana ci gaba, a nemi hanyar da za a ƙara tura ka, a ƙarfafa ka, a nuna idan ka ci gaban nan mu ne muka ci gaba. Yanzu yarinyar nan, ci gaban da ta samu, Mutum nawa ta cire wa kebura a danginta kaɗai? Wannan kaɗai idan aka ce maka yarinya mace ne ta yi, wallahi tallahi abun ka yaba mata ne. Akwai wanda yan kutumar uban da in suna samun alherin ma ko gidan ba sa juyawa, ba sa waiwayan gida, balle su san wani inda suka fito. Da yawa mun san su, dubunnai suna nan a cikin society da muke rayuwa.
Lawali.
Amma yarinyar nan, she is doing well.